لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Hajji ne, saboda wata larura ta sa ba mu zo da littafin ba, saboda haka za mu ba wa mutane dama kamar irin yadda aka saba, wai democracy class shine masu tambaya kai tsaye ba su dama, tun da dama an saba tara tambayoyin suna taruwa. Za mu ba wa mutane dama minti 40 da muke ci ko da wani abu, za a amsa waɗannan tambayoyi ga mutumin da yake da tambayar, insha Allah. Idan kuma babu, to gaskiya sai mai fatiha sai mu tashi, domin dama an ba shi irin wannan ajin muna ba wa mutane dama ne. Muna daɗewa muna karatu ba a samun lokacin tambayoyi. Mun samu wata rana mai kamar irin wannan sai mu ba wa mutane dama. Kila akwai wasu matsaloli da karatu baya taɓa su, kuma mutane suna tambaye da su, sai a ba su dama sai waɗannan tambayoyi. Idan akwai, shikenan, in kuma babu, to gaskiya sai mu tashi. Kuma alhamdulillah, ina ga kamar babu wata tambaya. Na to ina take? Za mu yi salati ma annabi sai a tashi. Na'am.
Namiji ne ya sake matarsa, matarsa ta saki uku da namiji ko ta saki biyu ne.
Tambayar shine namiji ya saki matarsa, amma mata ta ce sakin uku ne, namiji kuma ya ce saki biyu ne. To wai menene abun yi? Ko abun yi shine maganar mace ake ai, maganar namiji ake bi, ba maganar mace ba. Mace ba ta da saki a hannunta, ba ta kuma iya saki, ba ta mallaki saki ba. Duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da miji kadai, ko mace yanzu misali ta ce idan ta sadu da mijinta kamar ta sadu da babanta, don akwai masu yin wannan. Nan ba a ɗaukansa a matsayin zihari, ana ɗaukan shi kawai a matsayin surkullenta ne, ranta ne ya ɓaci take faɗan wannan magana. Haka kuma mace ba za ta je ta ce an sake ta kawai shi kenan babanta ya yadda, sai in mijinta ya tabbatar. Shi yasa ko saɓani aka samu akan adadin saki, wannan ya ce biyu ne, wannan ya ce uku ne, fuqaha usewa suka yi wal qawlu qawlu zawj, maganar da alƙali zai ɗauka ko maganar da shari'a za ta ɗauka shine maganar miji, ba maganar mata ba, saboda mace ba ta saki kuma ba ta mallaki saki ba. Wanda ya mallaki saki shine miji, shi kuma yake afkar da saki. Idan ya afkar da saki kuma saki ya afku.
Don haka ko da ukun ya yi, yanzu ya zo ya ce biyu ya yi, to al-islamu yattabi'u zahir, musulunci yana bin zahiri ne. Hukuncin abun da ya yi yana wajen Allah, amma shari'a ba za ta ce sakin uku aka yi ba saboda biyu ya fara. Sai dai idan alkali ne, watakila shi yake da daman ya ba da rantsuwa akan ya rantse cewa saki biyu ya yi. Wannan shi ne. Amma mu a yanzu ba mu da damar da za mu ba da rantsuwa. Mu abin da muke yi shine mu yi fatawa, ba mu da ijibari, ana ba mu da tilastawa. In ƙarya ka mana ma, da ƙaryarka abin da ya bayyana da shi muke hukunci, sauran hukuncinka na Allah ne. Wal islamu yattabi'u zahir wa ma kana sirran fa hukmuhu ila Allah. Abin da ya zama a ɓoye yake, hukuncin sai yana wajen Allah, amma musulunci yana bin zahiri ne. Na'am.
Tambaya na biyu, malam. Mutum biyu da suka haɗa suka yi noma, to zakkan za su mutum kowa zai cire nashi ne kuma mutum ɗaya ne zai cire musu?
Mutum biyu suka haɗa kuɗi ko suka haɗa gona suka yi noma, wai zakkar mutum ɗaya ne zai cire ko mutum biyu? Mutum biyu ne, kowa zai cire zakka, amma da sharaɗi idan kowa abin da ya mallaka ya kai nisabin zakka. Misali, sai aka samu yanzu mutum biyu sun haɗa kuɗi sun yi noma, amma abin da aka samu buhu 3 ne na masara. To kaga ba wanda ya mallaki nisabi, domin ana maganan ausuki 300, kuma ba wanda ya mallake shi. Saboda haka kowa bai da zakka a cikinsu, sai dai a raba amfanin a tsakani, in za su yi ihsani su yi ihsani. Ba a kallon dukiya idan an haɗa ta ta kai nisabin zakka sai a cire mata zakka, alhali waɗanda suka haɗa ta bai mallaki nisabi ba. Kowa sai ya mallaki nisabi sannan zakka take zama wajibi a kansa. Yanzu nisabin zakka a kuɗi nawa ne? Nisabin naira a wannan shekarar ba akwai a kalanda ba, nawa ake duba? Nawa ne zakka yanzu bana? Kai duba mana anan, ga takarda nan a rataye a sama. Na miliyan 7 ko da 800,000 shine nisabin zakka. Miliyan 1? Miliyan 1 ba nisabin sadaki ba ake magana, nisabin zakkar kuɗi. Mu na naira muke tambaya to.
Ya yi amfani da conversion na gold. Ni kuma abin da nake faɗi, na yi amfani da conversion na zinari. Kuma zaɓin da aka bayar yin zakka in ba na ko gold ne ko zinari.
A'a, abinda muke magana shine idan an yi converting ɗin abin da ka faɗa zai ba da naira nawa?
Shi ne ce miliyan 1 da dubu ɗari uku.
Na naira?
Azurfa.
A'a, ai su ake so a canza su da naira.
Shi ne miliyan 1 da dubu ɗari uku.
Miliyan 1 Shine nisabin zakka yanzu?
Da dubu ɗari uku.
Ha, to cewa kake azurfa, ni kuma ina cewa naira.
Naira kenan, na ci wani ya kira miliyan 7.
Eh, haka.
Kuma conversion ɗinsa da gold ya yi. Da gold ya yi, shi yasa ya ce miliyan 7. Ni kuma na yi da azurfa ne.
Yawa.
Miliyan 1 da dubu ɗari uku.
Yawa, kai naka da azurfa, nasa kuma da gold. Wato yanzu gold a kasuwar duniya abin da ya kai misalin zakka zai kai wannan kuɗin?
Na, ya zai kai nashi.
Eh.
Azurfa kuma.
To ai dama su biyu ne kuɗin ai. Kai kuma naka da azurfa. Yanzu wannan an yi shi ne da zinariya, kai kuma naka an yi shi da azurfa. To abin da dai kawai muke nema shine yanzu ga nisabin zakka a zinariya, ga nisabin zakka kuma a azurfa.
Nisabin zakka a azurfa, in an canza ta zuwa naira, ga abin da ta ba da, ko? Ita kuma azurfa, zinariya, idan an mai da ita a naira, ga abin da ta ba da. Abin da ya jawo maganar dai shine muna son mu nuna cewa yanzu mu ɗauka mutum bakwai ne, kowa ya mallaki miliyan ɗaya ɗaya, sai suka haɗa, ai kaga kuɗin ya kai zakka, ko? To ba za a fitar musu da zakka ba sai in kowa ya mallaki nisabin zakkar. Don sun haɗa suna kasuwanci, wannan babu zakka a ciki, saboda kowa bai mallaki nisabin zakkar ba. An haɗa ne, sharika ce. Abinda ake so shine sai idan ya kai kowa ya mallaka, wanda in an raba wannan jarin, kowa abin da ya zo masa na ribar da ya ci da uwar kuɗi, idan an haɗa su ya kai zakkar, to sai ya cire zakka kuma ya shekara. Amma don mutane 10 sun haɗu sun tara kuɗin da suka kai zakka suna kasuwanci, in an zo an raba kuɗin, kowa ba zai mallaki nisabin zakka ba, babu zakka a kansa. Wannan shine mu abin da muke magana. Saboda haka idan mutum uku sun noma gona, sai kuma ya zamanto kowa yanzu abin da ya samu buhu ɗaya ɗaya ne, to babu maganar cewa za a fitar masa da zakka wannan amfanin, domin ba kowa da ya mallaki nisabin zakkar ba. Kamar misali yanzu, misali kun haɗa garken awaki da tumaki kuna kiwo wanda sai sun kai 40, sai aka samu kai kana da 10, wancan yana da 10, wancan yana da 10, sai aka samu tumakin nan sun kai 50, amma kowa in ya ja nasa goma goma zai samu, to babu zakka a kai. Amma inda mutum ɗaya ne mallaki 40, za a ce yana da zakka a kansa. Saboda ka haɗa gona a yi noma baya wajabta cewa za a fitar da zakka sai idan kowa ya mallaki nisabin zakka. Na'am. To, mai azurfa. Na'am.
Abin nan dangane da shi wannan ɗin ne.
Na'am.
Na ga kamar ƙasar nan an fi ba da emphasis akan amfani da gold wajen fidda shi zakka ɗin. To shi ne ke so ne tambaya, ko akwai wani dalili ne na shari'a da aka fi ginuwa akan shi zinari ɗin?
Babu dalili illa kawai hankalin mutanen ƙasar ne ya koma haka, amma ba nassi ne ya tabbatar da haka ba. A yanzu kaga kamar misali, kullum idan an zo maganar amfanin gona, an fi komawa ne akan masara, gero, dawa, wake. Ai ba wai cewa yake nuna sauran amfanin gonar ba a cire masa zakka ba. So hankalin mutane ne kawai ya tafi can, amma ba shari'a ne ta tafi can ba. Shari'a tana tafiya da duka biyu ne kawai. Saboda haka abin da ka zo da shi daidai ne, abin da waɗancan ma suka zo da shi daidai ne. To amma kamar mutane sun fi mutunta gwal a ƙasarsu ko kuma a inda suke nisabin, inda suke fitar da tsare-tsarensu. Kawai shine conversion ɗin da ake na zinariya ne yawanci, shi yasa kawai sai hankalin mutane ya fi komawa can. Amma azurfa da ita da zinariya, shari'a lokaci guda ɗaya ta magana a kansu, kuma a hadisi guda, ba su da wani bambanci a ciki.
A kan wannan janibin, ba a ganin cewa wanda suka mallaki nisabi, in an yi conversion da azurfa, suna take hakkin Ubangiji wajen fidda zakka domin su
Ba za mu iya cewa suna take haƙƙi ba sai an ba su ilimi tukunna. Idan ba ba su ilimi ba akan wannan, ba za a iya cewa suna take haƙƙi ba. Amma idan an ba su ilimi akan wannan abun kuma suka san haka, to suka ƙi yin aiki da shi, to a nan ne za a zarge su da suna take haƙƙi. Amma duk abin da mutum ya jahilce shi, ilimin bai zo masa ba, akwai buƙatar a kai masa ilimin. Yanzu kamar kai yadda ka sani, ni ban san zinariya ba sai na yi tambaya. Ban san azurfa ba, watakila kai kana da ita ne shi yasa ka damu da ita, mai yiwuwa. Kuma kai baka fito ka sanar da mutane kana da ita ba, balle a iya sanin abu. Wannan shi kuma mai yiwuwa ko yana da zinariya ce ba a sani ba. Sai amma dai abin da ka zo da shi daidai ne. Musulunci ya yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu. Kaga ma har an taɓa samun wasu malaman suna kallon idan ba su ba, to bai zamantowa ma akwai zakkar akan mutane. Wannan amma ra'ayin gaskiya ra'ayi ne wanda ba a aiki da shi kuma bai abin nan ba. Saboda musulunci kuma ya tafi akan cewa duk abin da al'umma ta ɗauke shi kuɗi, to shi ne kuɗin, kuma da shi za a auna wancan kuɗin da ka ambata da azurfa da zinariya, sai a yi abin nan ɗinsu zuwa ga fitar da wannan zakka. Amma dai ko ba komai, ala ayyata halin, ya kamata a ce fa an karar da mutane akan cewa fa ba fa zinariya ce kadai ake maganarta akan zakkan nan ba, domin zai iya yiwuwa wasu suna da kuɗin ma ba su cire ba saboda rashin sani. Kuma kaga hatta ma wasu hadisai da Imam Malik ya zo da su, yana kallon cewa ko da ma an yi lissafi sa a ce bai kai nisabi ba, amma hadisai da dama kuma sun zo suna cewa sai abin da kai mai kuɗin kaga za ka iya taimaka ma wasu, saboda dai a samu a fitar da mutane daga cikin talauci. Domin akwai waɗanda suke da ganin cewa abin da ya shekara a hannunka bai kai ba na ka fitar masa da zakka. Akwai musulunci yana da kwaɗayin ya kwaɗaitar da kai ka taimaki raurana a ƙasa da kai bisa abin da kake ganin za ka iya yi, duk da cewa bai ce ka fitar da wancan haƙƙin ba. To amma kaga yanzu akan wannan zinariyar mafi rinjaye, yanzu idan an faɗi miliyan 7, to kaga wanda yake da wancan kuɗin sai ya ji shi baya ma cikin waɗanda za su iya wato fitar da wani abu na taimakon gajiyayyu wanda suka rasa. So wannan babi ne wanda ya kamata a yi magana a kansa, ya kamata a tunatar da mutane sosai ko don saboda gaba, insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam. Akan kuɗin ne? Eh, akan kuɗin kenan mana. Kana da kuɗi ne ai, ka tambaya. Ah, ba ka da kuɗin ne? To ya ke ce yana da kuɗin, wai sai ce ake da tambaya dai kawai. Amma kuma ni sai ina ganin duk wanda kaga yana tambaya akwai wata matsalar da ta dame shi akan wannan abu. Kaga yanzu akan amfanin gona ne, amma har sai aka shigo zakkar kuɗin. To kaga wannan ita zakkar kuɗin ta zama jingina ce ga wannan abu. Malam Shehu, network ɗinmu baya ɗauka. Na? To, na mu je malam. Ba buhu musulunci yake amfani da shi ba, ausiki yake magana. Ba ruwansa da buhu, saboda buhu yanzu kuka fara yin sa a nan. Yawwa, yana maganar ausuki wato 300 ne. Ka gane? Da shi ake awon zakka, kuma shi zan gaya maka, ba zan faɗi buhu ba. In ka samu wannan, to shine za ka cire masa zakka, sai ka kasa 10, sai ka cire ɗaya. Ya rage maka yanzu ka nemi ausukin. Da shi musulunci yake awo. Amma idan mun baka buhu, buhu ba shine abin nan ba. Ba shine ma'aunin ba. Ban sani ba ko ka gane abin da ake nufi. Yawwa. Shine ai sai ka nemi ilimin sa ai. Ba kai kai noman ba, ko ai ba ni na noma maka ba. Wanda ya noman dole ya je ya nemi sanin sa. Na? Yawwa, saboda haka tunda kai noma, kai zaka je ka nemi na yadda za a yi abin nan ɗin shi. Shi 300 ne kawai, sai a kasa 10, sai a cire kashi ɗaya, shi ne zakkarsa. Sunansa kenan ausuki. Mudu? A'a. Mudu daban ai, ausuki daban ko? Mudu ma ai kala-kala ne. Akwai na abin nan, akwai wanda ake auna tafi fudu ne ko yake cika shi. Shi kaga ƙarami ne ai. Bai kai wancan ba, sai an cika shi wajen shi sai ya kai kusan guda takwas ne yake kaiwa ausuki guda ɗaya. Saboda ni ba ni da ma'aunin masauki a ausuki balle in ce maka gashi, babu shi a kasuwannin nan. Na'am? Ba zan yi kiyasi ba saboda sai an samu abun kiyasi. Dole idan ka kai kiyasi sai abubuwa guda uku sun faru. Na farko sai an samu asali. An gane? Na biyu kuma sai an samu reshe a wajen awon abin nan kiyasi.
Sannan sai a kalli asalin, akwai illar da take cikinsa kuma tana cikin reshe, to sai a ƙiyasta su. Bari in baka misali, kamar ka ɗauki giya, haramun ce, haramun ce, an haramta ta. To asali ita ce haram. To sai aka samu wani abin sha wanda shi ma shansa ake, kaga an samu reshen abin sha kenan ko? An samu na biyu. To shi wannan abin shan da aka sha, sai ana son a ƙiyasta shi da giya. To sai an samu illar da take cikin giya, sai aka same ta a cikin reshe, to sai a ƙiyasi. Amma idan ba a samu illar da take cikin giya ba, wannan ƙiyasin ba zai tafi daidai ba. So giya mai take sawa? Maye. Asali an haramta ta. Wannan abun shan shi ma abun sha ne, waccan ita ma abar sha ce. Sai aka samu illar maye a giya, sai aka samu illar maye a cikin abin da aka sha, to anan ne ake kiyasi. Tunda ba a samu illar ba, ba a samu asalin ba, balle a samu kiyasin da za a kiyasta. Mudunnabi da ausuki ɗaya suke? Shi sa'i ake kiransa ko ausuki? To kaga ai sunansu ma daban-daban ne. Amma wancan abar sha ne, wannan ma abun sha ne. Kaga sunansu ya zama ɗaya. Illar maye ta fita, illar maye ta fito a nan. Saboda haka duk abunsu ya tafi daidai, sai a kiyasta su akai.
Awo ake yi. Ba mutum nabi awo ake yi.
To saboda haka idan an samu mudun nabi babban ya kai 300, zai kai nisabin zakka. Wala Allah babban kenan. In an same shi kamar 300, zai iya kaiwa nisabin zakka. Sai a kasa shi kashi 10, sai a cire ɗaya. Shi 300 yanzu idan ka same shi, sai ka auna shi da buhun da kake. Idan an samu 300 sun fita, to sai a zuba shi a cikin buhuna. Buhunan nan su kuma za a auna su da kwano nawa nawa suke ɗauka.
Ai akwai nan ba nan.
Yawa, to idan aka saka wannan ya kai buhu kaza da rabi ko buhu kaza ne, 300 nan zai cika. To sai a ce buhu kaza mai namba kaza, in an samu kaza, to a kasa shi kashi 10 a cire ɗaya. Sai ka yi aiki dole. Dole sai ka yi aiki. Amma ai bai kai aikin noma wahala ba. Yawa, to saboda haka za a iya yin sa kenan. Yawa, tunda ka sunkuya ka noma, a wannan ba zai sa abin nan ba. Ba zai hana ba. Na'am.
Idan mutum ya samu buhu mai nauyi ɗaya, mai namba ɗaya, ya cika guda 10, ya cire ɗaya.
Idan an samu wancan ma'aunin da muka yi magana, kuma ya zamanto cewa an auna shi kaza, wannan 300 su suke ba da kaza. Kawai abin da za a yi shine duk waɗannan buhunan idan ka cika su, kawai ka ƙirga 10 ka cire ɗaya, shikenan, ba ya da matsala. Shi yasa ake cewa in za ka ɗaura dami dami, sai damin ya zama iri ɗaya, ya zama wannan bai fi wannan ba, wannan bai fi wannan ba, daidai suke, saboda kai kada ka cutu, kuma kada waɗanda kuma za a ba su su cutu. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
An yi zaman tayya, sai liman ya yi muke muka ji ta so bai sallame, muka taso muka tafi raka'a.
Na'am.
Sake yin kabli ne ko ba ni za mu?
To ai ba a yin ƙabli sau biyu, sau ɗaya ce kuma kun yi da liman kuma an gama. Kuma dama liman ɗin shi ya jawo ta. Kai ba kai ka jawo ƙablin ba, saboda biyayyar ka ga liman ya jawo maka ƙabli kuma kuka yi ƙabli tare da shi. To kuma kai wace ƙabli za ka sake bayan kai ba kai ka jawo ta ba? Wancan ƙablin da liman ɗin ya yi, shi yana ganin tun da ya yi ƙabli to yanzu ya yi ƙari, bari kuma ya sake maka ba'adi. Ai ba su haɗuwa a guri ɗaya. A inda suke haɗuwa guri ɗaya ne shine ƙabli ta kama ka, ka manta baka yi ta ba, sai ka sallame. Mubasharatan aka ce ka yi ba'adi a wurin, za ta maye gurbin ta ne. In ba wannan ma ba su haɗuwa.
Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh.
A cikin halin tafiya.
Eh.
Na isa garin da nake. Misali magariba, lokacin magariba.
Na'am.
Zan iya haɗa ta da isha. Sai wani abokin tafiya na sai haɗa magariban da isha.
To ai da shi ya kamata ka tambaya ba ni ba. Tunda kai kaga ya aikata aikin, sai ka tambaye shi ko me yasa aka yi haka. Amma dai tunda baka tambaye shi ba, ni ka tambaye ni, ya halatta ai haka. Misali, mutum daga yin magaribarsa, matafiyi ne shi, sai ya kawo isha ya hada, ya mata raka'a guda biyu, kuma ya kwanta ya tabbacinsa. Ya halatta, ba wani abu a ciki. Na'am. Wa alaikum assalam. Akan me?
Akan hukuncin misali ran Juma'a.
Na'am.
Ran Juma'a.
Hukuncin ran Juma'a.
Eh, hukuncin ran Juma'a a ware ta a sati, misali bayan sallar asar, kai ga wasu ziyara ko kuma wani aikin alkhairi.
A masojan musulunci ziyara ba ta da rana. Gara ma idan zuwa ziyarar makabarta ce, wasu suna kamanta ta da Asabar, saboda Annabi ya fi zuwa baƙi a ranar Asabar. Wannan kiyasin ne ake da shi, amma kuma bai ce ga wani nassi na cewa sai wannan ranar za a je ba. Ma ziyartar wani mutum da wani mutum ba ta da wata rana kuma ba ta da lokaci. Amma dai daga cikin ladubban ziyara, wanda duk zaka ziyarce shi sai ka gaya masa zaka ziyarce shi, ba za ka je masa kwatsam gidansa kawai bai sani ba. Yawwa, wannan ladabi ne wanda ya kamata, yana daga cikin ladubban ziyara, ka sanar da wanda za ka je masa ziyara. To da za ka iya zuwa kila baka same shi ba, wa za ka iya zuwa kila ka je ka shigan masa a program ɗinsa. Za ka iya zuwa kuma kila ka same shi ko ya ba wasu mutane lokaci, wadda kuma ba hakan ake so ba. Amma wai rana ko time, ziyara ba ta da lokaci, sai dai akwai wasu lokaci da Alkur'ani ya wata ishara wadda su ake kallon a bar kowa ya futa irin wannan lokacin. Lokacin zahira, tsakiyar rana, irin an yi 12 rana ko 12:30 ko ƙarfe 1, irin wannan lokacin galibin mutane a gidajensu hutawa suke. Haka min ba'di salatil isha, bayan sallar isha, shi ma ya kamata ka kiyaye zuwa gidan mutane. Ko gidan babanka ne ma ana son ka dakata, ko gidan mahaifiyarka za ka je, wannan ana son ka dakata waɗannan lokuta guda biyu. Haka kuma immediately daga sallamewar sallar asuba, shi ma wannan lokacin ba a son ka je ziyara, saboda Qur'ani ya ce salasu auratin lakum. Wannan lokacin lokaci ne na tsiraici, ma'ana lokaci ne za ka samu mutum ya baje kolinsa yadda ya ga dama. Bayan sallar isha mai gida zai iya baje kolinsa yadda ya ga dama a gidansa. Zafin rana idan ya zafi, da matarka da kai duk za ku iya tubewa saboda zafin rana, bai kamata wani ya shigo muku ziyara ba. Haka nan kuma bayan sallar asuba, wannan lokacin ma lokaci ne na holewar wasu masu gidajen. Za ka zo ka shiga gida ka ce ka zo ziyara ba. Amma in banda wannan ba a keɓe wani lokaci ba da cewa za a je abin nan. Babban abin da ake so shine ka sanar da wadda ka je masa kafin ka je masa ziyara, saboda wasu haka kawai suke faɗowa kwatsam. Wani ma ya fito kenan sai wani ya ce masa na zo ziyara ne, kuma ka fito za ka tafi wani gu. Ba a son irin wannan kicibis ɗin, saboda shi musulunci yana ganin zarafin kowa ne, ko baya buƙatar takura wani mutum. Idan ziyara kuma ta wani ne ya mutu, kana son ka ziyarce shi a makabarta, wannan wani abu ne daban. Shi ma bai da lokaci, amma dai manzala yakan je kamar ranar Asabar Baƙi'a, yana zuwa wannan gurin.
Shikenan? Na'am. To ina ganin, na'am. Alaikum salam.
Mace ce ta rasu, ba ta da iyayen, ba ta da
Mace ta rasu ba ta da miji kuma ba ta da 'ya'ya.
Yayinta da ƙannenta ba.
Ba ta da kowa kenan.
Sai wani ɗan yarta ta bar gida, sai ta ce
Ta ba shi gidan? Ba shi ne, ba ita ne za ta ba da gidan ba. Sai ta bari shari'a ta ba da gidan ma wadda za ta ba. Saboda ai kasancewar mutum ba shi da uwa ba zai hana yana da magada ba. Kasancewar bai da uba ba zai hana yana da wasu magada ba. Kasancewar bai da mata ba zai hana yana da wasu masu gado ba. Kasancewar bai da 'ya'ya ba zai hana yana da masu gado ba. Saboda kaga idan duk ba uwa, ba uba, ba 'ya'ya, ba miji, ko ba ƙanne, ba wane ne, ko babu abin nan, babu baffanai, zai yi wahala duk ka samu wannan ba ya da su. Saboda haka duk a cikin waɗanda na ƙirgan nan akwai waɗanda za a iya samu, ko ‘yan uwa ƙanne uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ‘yan uwa uba ɗaya, ko kuma ‘yan uwa uwa ɗaya, ko kuma ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ‘yan uwa uba ɗaya, ko kuma baffanai wanda suke da uba uwa ɗaya uwa ɗaya, ko kuma baffanai waɗanda suke uba ɗaya da babansu, ko kuma baffanai waɗanda suke uwa ɗaya, an gane? Ko kuma dai dole za a samu wato wani reshe, ko ɗan ɗan ɗa, ko ɗan ɗan ɗa, ko uban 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 uba. Babu yadda za a yi kawai a ce wai an rasa mai gado, ba zai yi ba. Duk waɗannan ina gaya maka suna da cin gado a ciki. Saboda haka to ya aka yi? Wataƙila ta hana wani mai gado wanda Allah ya bashi gadon a ciki, kuma ta ce ta babu wani. Akwai masu raba gadon su ma ba su mutu ba don jahilci. Jahilci ne, ba wani abu. Haka kawai za ka mutu sai ka ce ka ba mu wani kaza. Irin wannan wasiyar ma ba a cika karɓanta ba, tun da dama ba rubuta ta kai ba, don ana ganin kawai da wata manufa kake. Akwai abin da ka ɗaure a ranka ka ƙi ka faɗa, saboda kana jin haushin wani, watakila shi kuma Allah ya ba shi gado, yanzu ba kwa shiri kuma gashi za ka mutu, saboda haka sai ka cilla kayanka wani guri daban. Ba a yin irin wannan. A duk ana samu, ana samu. Saboda haka da za a ajiye ta yanzu aka fara tambayoyi, tunda ba ta da uba, to akwai uban uba misali. Babu uban uba, to akwai uban uban uban, duka akwai ne, wa in ala. Aha. To sai a dawo, akwai uwa? Babu. Akwai uwar uwa? Babu. Akwai uwar uwar uwa? Babu. Kaga wannan layin an tafi an gama da shi. To sai a dawo, in an ce ba ta da miji, shi ba shi da wani reshe da za a ɗauko. Ba za a ce mijin miji, babu shi, babu wannan. An gane? To sai a dawo, tana da ɗa, ko ɗan ɗa, ko ɗan ɗan ɗa, ko ɗan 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 ɗa ɗan, duka. Tana da ‘ya, ‘yar ‘ya, ‘yar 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 wane ne, haka za a yi ta tafiya. To sai a dawo kuma sa'an wanta shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummi ko wane ne, duka sai an bi wannan ƙa'idar. Kai, duk waɗannan da na ƙirga maka, in an rasa su, to za a dawo akwai gadon da za a yi shi ma. Kuma na san ba a ma rasa su ba tukunna, balle mu dawo wancan babin. Saboda zai yi wahala a ce ga wani ya mutu an rasa wannan abun duka gaba ɗaya. Wato a kira abin da ake kira gadon wadda bai da ma gado, gadon marar magada. Ya za a yi da shi? Za a sayar da za a yi da shi.
So irin wannan gaskiya sai ku tuntuɓi malamai, kuma sai an zauna da ku sosai kafin a yi duka irin abin da za a yi, domin tambayoyin suna da yawa. Wannan shi ne. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wani ladubba ake so mutum ya kiyaye daga lokacin da ya zo sallar Juma'a har zuwa lokacin da liman zai hau mimbari?
Na'am, waɗanne ladubba ya kamata mutum ya kiyaye daga lokacin da ya shigo sallar Juma'a, don gobe Juma'a ne, har zuwa lokacin da liman zai sauka daga kan mimbari? Ladabi na farko dai, manzo Allah ya ce yayi wanka daga gida. Yayi wanka. Ladabi na biyu, an yadda ya shafa mai. Ladabi na uku, an yadda ya shafa turare. Ladabi na huɗu, ya saka kyawawan kaya. Ladabi na biyar, ya tafo da ƙafa ba da abin hawa ba. Ka bar motarka a gida ka tafo da ƙafa in zai yi. Shi wannan ladabin ana da maganganu a kansa da yawa. An gane? Wannan malamai in sun zo kansa su ma cewa suke in zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba, shi kenan. Ladabi na shida, ka iso masallaci, to ka shiga da ƙafar dama, ka yi addu'ar shiga, shine ladabi na bakwai. Ladabi na takwas, ka yi nafila. Ladabi na tara, ka zauna ka ringa ambaton Allah. Ladabi na 10 kenan, kar ka tsallaka wani, kar ka zo ka rinka budawa kana shiga tsakanin mutane, kana tsallaka mutane, kar ka yi wannan. Ladabi na 11, ka zauna ka saurari huɗuba. A wannan gurin kai ta azkar. Idan kana karanta Alƙur'ani ne, to kada ƙur'anin ka ya shiga na wani. Kada masallaci ya dawo kamar ƙudan zuma, daga waje kana jin rurin muryoyin mutane, kowa yana riƙe da Alƙur'ani. Manzo Allah ya hana wannan, ya ce la tajharul qur'ana ala alqur'an, daina bayyanar da Alƙur'ani akan Alƙur'ani. Saboda haka in ma ka ɗauki Alƙur'ani za ka yi karatu, to ya zamanto ka yi da shiru, ka jiyar da kanka kaɗai, banda wanda yake kusa da wannan ladabin ana buƙatar sa ka kiyaye shi. Sannan ladabi na 11, ka tsare, wato ladabi na 12, ya zamanto baka lagau, baka zancen komai, ba wani abu, innama in zikirin kake kayi. Ladabi na 13, liman idan ya shigo ya yi sallama, ya halatta ka amsa. Daga wannan lokacin karatun ma rufe shi za yi, ba ka da wani abin da za ka yi, ko addu'a ba ka da, ba za ka yi wannan ba, ka riga ka gama. To ladabi na gaba shine na 14, sai ka saurari mai kiran sallah. A idan liman ya sallama ka amsa. Ladabi na 14, sai ka saurari mai kiran sallah. Duk abin da ya yi na kiran sallah ka bi shi, ka bibiye shi. Kuma idan ya ƙare, ka yi ma Annabi salati, ka yi addu'ar wannan. Sannan kuma in akwai wata addu'a da za ka yi kafin liman ya fara huduba. To ladabi na gaba shine sauraron hudubar liman. A wannan lokacin hatta mala'ikan da yake masallaci ya daina duk abin da yake, ko sunayen mutane yake rubutawa ya daina, saboda wannan ladabin yana da girman gaske. Balle kai maganar waya, balle kai maganar chatting, balle kai maganar wani abu daban. Ko 'yan agaji a lokacin ba dama su ce ma wani mutum gyara sahu ko zo kai shimfiɗa a nan, ba yadda ba.
Ba wani mai motsi a lokacin, hatta mala'ika ma shiru yake lokacin da liman yake huɗuba. To shikenan, liman idan ya gama huɗuba ya zauna. To tsakanin wannan zaman da ake, mai Ashalul Madarik yake cewa ladabin da za ka yi a gurin shine, wataƙila a cikin huɗubar liman ya ambaci jahannama, to ka nemi tsari da ita. Ko kuma liman ya ambaci aljanna, to ka roƙi aljannar. Ko kuma liman ya faɗi sharrin wasu al'umma da suke aikata munanan aiki, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinsu. Ko kuma liman ya ambaci alherin wasu mutane nagartattu, ka roƙi Allah ya sa ka a cikin wannan. To wannan ladabi na 15 kenan. Na gaba ko na 16 shine liman idan ya tashi huɗuba ta biyu sai a saurare shi. To idan ya gama addu'o'in da liman yake yi, yana daga ladabi ka ce amin, saboda ma'anansa kai ma addu'ar kake Allah ya amsa abin da yake faɗi. So daga nan ladabin da za ka yi na ƙarshe shine idan liman ya ce a gyara safu, a daidaita. To shikenan, in an yi sallah an sallame, to kuma liman yanzu ya fita daga haƙƙin ka, fita daga haƙƙinsa, ba yi da wani abu. Fantashiru fil ard. Waɗannan ladubban ana da buƙatar su lalle a kiyaye su. Akwai abin da ake jin tsoro a cikinsu, ko na yin magana ko na yin lagau, yana rasar da juma'ar. Kun san a nan mun karanta wanda Usaimin ya yi magana cikin Riyadu Salihin ne, yana cewa akwai 'yan jaridu ko 'yan wane ne waɗanda in liman yana huɗuba suna jotting. Ya ce kowannen jotting ɗin da kake sunansa lagau, ba abin da za ka yi sai dai ka shiru. Shine sai ya kawo ya ce ma balle yanzu kan ma al'amarin ya zama da sauƙi, sai ka danna na'urar ɗauka, sai ta rinka ɗauka maka. Shi kenan, idan an gama huɗuba in ka je can sai ka buɗe, in jotting ɗin za ka yi, ka yi a can. Wannan kam ka danna yana ɗauka ya yi recording. Ya ce wannan an yi afuwarsa, babu wani abu a ciki. So wannan shine laduba da ake da buƙata a ranar Juma'a. Na'am, kamar lokacin mu ya karatu ku. Na'am. Na'am.
Mahaifi ne ya kafin ya rasu ya ba wasu ‘ya'yansa wani kadara nasa. Bayan ya rasu sai su ‘ya'yansa suka ce to tun da mahaifinsu ya yi wannan abu na kuma ga dawo da kadaran, ya so sai a raba. Sai sauran ƙannensu, tun da babansu ya yi ya musu wani abu, su ba su yarda.
To ba amsar ce take da wahala ba. Abin da nake jin tsoro shine kada ka tada rikici a cikin al'umma. Wannan shi na fi jin tsoro. Ba amsar ce take da wahala ba. Amma idan ka san wannan fatawar za ta tada fitina a tsakaninsu, ko ta kawo rikici, to ka gaya mana gaskiya. Ma ni amsa ina da ita zan baka. Abin da nake jin tsoro shine hargitsa family. Don wani lokacin irin wannan fatawar tana tada rigima, sai ai ta rikici a cikin family. A ai ba mu fita daga tasa, ai ba mu gama ba. Shi ai yanzu ba mu gama ba. Kaga watakila idan zai janye, to sai ya janye mu wuce gurin. Ba matsala a ciki? To na farko dai ba a hana uba ya yi ma 'ya'ya kyauta ba yana da rai, amma kalmar ya raba gado kamar yadda ka faɗa, to ba gado ba ne. Shi gado sharaɗinsa baya faruwa sai an mutu. Abinda ake kira gado shine yana da sharuɗa kamar guda uku ko huɗu. Na farko, a samu mutuwar wadda za a ci gadonsa. Idan ba a samu ba, to ba gado ba ne. Sharaɗin gado ne wannan. Sharaɗi na biyu, a samu rayuwar masu cin gado.
Shi za ga yanzu da ɗa da uba za su yi hatsari a mota, amma kafin a zo a cece su sai aka samu duk sun mutu, ba wanda zai iya ba da waye riga mutuwa. To waɗannan duka ba gado a tsakaninsu, don ba a iya tabbatarwa da mutuwar ɗaya ba. Amma ko da sakan ɗaya ne a tsakanin mutuwarsu, to wanda ya riga mutuwan, wanda ya biyo shi bayan sakan ɗaya zai gaje shi. Saboda haka sai an samu mutuwar wadda za a ci gado, kuma sai an samu rayuwar wanda zai ci gado. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, a samu abin ga za a gada ɗin. Saboda ko ka rayu, in ba komai abin da ya bari na gadon, ba za ka ci gadon ba. Sai an samu abin gado. Na huɗu kuma, sai a samu, kada a samu mawani'ul irsi, abin da yake hana gado. Akwai abin da yake hana a ci gado. Ɗa ya kashe ubansa saboda yana son ya ci gado, ba za a ba shi gado. An gane? Ko kuma ɗan ta zina aka haife shi. Saboda haka maganar an raba gado ko ya raba gado, ina ganin sai ka janye ta, dan ba gado ba ne.
Wannan dama an ba su kyauta ne.
Yawa, to sai mu dawo babin uba yayi ma 'ya'ya kyauta. Kar ka kawo maganar gado. Tsaya dai ka ji mana, tsaya dai mana. Sai ka tambaye mu, yana da daman yayi ma 'ya'yansa kyauta kafin ya mutu? Yana da dama da sharaɗi. Kowane uba yana da daman yayi ma 'ya'yansa kyauta kafin ya mutu, amma sharaɗin da yake ciki shine ya zamanto an daidaita su wajen kyautar, ba fifiko. Domin a cikin Tambihul Afham, Usaimin ya kawo cewa ya halatta kai ma 'ya'yanka kyauta saboda hadisin Nu'man. Hadisin Nu'man, shi kyautar yayi ma 'ya'yansa. Uwar yaran ne ta ce ba ta yadda da kyautar ba, saboda a cikin kyautar an fifita wani akan wani. Sai ta je ta tambayi manzo Allah, sai manzo Allah ya kira Nu'man ya ce masa, "Nu'man, duk ƴaƴankan nan ka daidaita su wajen kyautar?" Ya ce a'a. Ya ce, "To ba zan maka shaida ba akan gaushin wuta." Ya nuna kyautar ma za ta iya saka mutum wuta, saboda ya nuna bambanci a tsakanin ƴaƴansa. Idan ka san ba za ka iya daidaita su ba, to kar ma ka yi kyautar. To saboda haka idan daidaito aka samu tsakanin kowa da kowa, to wannan ya halatta uba ya yi musu. Misali yanzu ka cire kuɗi kawai ka ba su 100,000 100, ba wani wanda ya fi wani, kuma ta yi duk 'ya'yan kowa ka ba shi. Sai Usaimin ya kawo matsalar cewa za ka ba ma ɗa namiji 100,000, ka ba ma 'ya 50,000. Ya ce a'a, ba gado ba ne, gado ne ake yin wannan, amma kyauta daidai ake ba su, ba maganar mace, ba maganar namiji, ba maganar babba ko yaro, magana ce ta 'ya'yanka. Sai ka yi wannan. Idan ko ba ka yi haka ba, to a mayar da kyautar, saboda annabi ya sa Nu'man ya mayar da kyautar. In dai ba a daidaita ba, to akwai zalunci a ciki. Wannan shine abin da annabi ya tabbatar. To shi yasa nake ce maka akwai rikici, amma ka ce babu. Kaga idan wannan kalmar tamu ta ƙarshe ta haifar da rikici, to kai ka jawo, kuma alhaki a kanka. A mana ai shi sa na tambaye shi, saboda zaka samu watakila akwai wanda aka fifita a ciki. To kuma in an fifita, dole za a dawo da kyautar.
Akwai kyauta wanda wani lokaci ta kan faru a bisa buƙata.
Ba ita ba ne wannan, ba ita bace. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Saboda ka saba magana, kuma wani lokacin kana nan kamar malam a baro ta kake wani lokaci. Yawwa, ina son in iso inda kake son ka iso. Akwai kyautar da take tasowa ta buƙata ce, kuma ita ba a lissafinta a matsayin za ta shiga wancan babin. Misali yanzu cikin 'ya'yanka akwai wanda yake hidima akan harkar dukiyarka, shine a kasuwa, shine gyaran komai, shine wannan, an yi an yi da shi ya zo yaƙi. Mai hidiman nan Malamai suka ce dan ka masa kyauta saboda hidimar da yake yi, kuma a gefe guda ma kwaɗaitar da wancan da baya son yin hidimar, to ana ganin wannan kyautar bata saba ba. Ɗaya kenan. Akwai ire-iren su, misali tun 2000 kai ma ɗanka aure, kuɗin da ka kashe duka kyauta ce, ba sadaka ba na yi masa auren. To yanzu kuma 2024, shekara 20 da wani abu, ga wani ɗanka zai aure. Da aka zo, abin da ka kashe sai aka samu ya ninka abin da aka kashe ma wancan wajen sau huɗu ko sau uku. To ba uwar yaron da za ta taso ta ce to ai yanzu an kashe ma wannan ɗanta kuma lokaci kaza aka shi ma sai an dawo masa da nasa. Ba balance ake ba. A ba balance ba ne. Wannan yanayi ne yasa aka yi haka. Wannan ba a maganar cewa sai an yi ta sai an zo an daidaita. Ko kuma misali yanzu ‘ya'yanka suna primary da suna secondary, kowa da ya gama ya ɗauki jarrabawa ya je JAMB, wannan sai ya samu waccan jami'ar, wannan sai ya samu wancan jami'ar, wannan sai ya samu wancan. Hidimar da za a musu, waccan jami'ar ta fi wannan tsada. To shi ma ba a ɗaukan kayi zalunci, kowanne za a biya masa buƙatarsa ne saboda buƙata ce ta taso ta yin ayi wannan. Wannan ba a sa shi cikin zalunci. Amma ku zo zan muku kyauta dukkan ku ba tare da wai wani abu ne ya taso na wani ba, wannan ba shi ba ne ba, sai an daidaita su a wannan gurin. Ko kuma misali wancan ya zazzaɓi, da aka zo asibiti 10,000 sai ya treating ɗin shi. Bayan an koma an sallami wannan kuma sai wannan shi ma ya kamu da zazzaɓi, sai aka samu karon farko wannan ya ci 20,000 da wani abu. To uwar wancan yaron ba za ta taso ta ci to ai ita na ta ɗan zazzaɓin da ya 10,000 akai. Ba haka ake ba. Wannan dalili ne yasa ake haka. Duk waɗannan ba a kama uba dan ya samu bambanci a ciki. Amma in kyauta ce, to tana daga cikin abin da ake mata sharuɗa.
Malam, kamar ɗan da aka masa aure sai aka ba shi gida.
Na'am.
Kare wani masa aure kuma ya ba shi gida.
Akwai wannan rikicin yana tasowa. To kaga wannan an masa aure, mun gama da batun aure, kuɗin auren ma mun ce zai iya bambanta ko? To amma a ɗauki gida a bashi, wannan kuma kyauta ce, ba harkar auren ba ne, ina zai zauna ne. Saboda haka wannan kuma duk 'ya'yan sai an ba su gidan, kuma da wannan sai an daidaita, saboda in ba haka ba in ka mutu to za su je su ce gidansu ne. Balle ma yawancin kyaututtukan ba da rubutu ake ba, kuma in ma da rubutu ne aka yi to zai koma hukuncin Nu'man bin Bashir. Duk ƴaƴan haka kai musu? Ba haka aka yi musu. Wannan shi ne. Saboda haka iyaye su fahimci wannan gurin, ana samun rikici bayan an mutu. An gane? Yawwa. Lokacinmu ya yi, saboda haka democracy class zai tashi. Ina wa alaikumus salam, ba tambaya. Wa alaikumus salam, sai an jima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ubangiji Allah, kai mana albarka, ka sanya mu rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka tsare mu daga fushinka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah. Ubangiji, wannan ƙasa tamu muna roƙonka ya Allah, ka kawo mata ɗauki ya Allah. Ubangiji, ka taɓa zukatan waɗanda suke jagoranci a ciki, ka saka tausayi a cikinsu ya Allah. Ubangiji, kai mana rahama ya Allah, ka ji kan mamatanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu ya Allah. Idan tamu da zo ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, Allah ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.